Kallon kamar abu ɗaya ne, amma ba ɗaya bane. Wallahi sun kasu kaso wajen kashi biyar a nan garin Dutse ma. Bari mu tsaya iya nan. Na tabbata kuna da 'yan tsoho fasara da 'yan sabo fasara. Kaji sai ka ce wasu Kiristoci, sabon alƙawari da tsohon alƙawari. Allah ya kiyaye. To 'yan uwa, ku sani, masu tsohon alƙawari, ɗan tsohuwar fasara, a wurinsu billahi al'azim ya haya masu suka ɗan wuta ne. Kun fahimta? Ya gina gidan talabishin wanda a gurinsu ba gina talabishin ɗin ba, kallon sa haramun ne, shan ruwan famfo haramun ne, ɗaura agogo haramun ne. Ko da yake bai kamata na fara da bakina ba, ya kamata a ce daga bakinsa aka ji. Ba ma kwan sai da zakara ake cewa. Bari na kuma to sanya mana, sanya mana shi mana.
La ilaha illa huwa, duk wanda ya yi karatu ƙarshen malamai na Alƙur'ani, tafarki na Alƙur'ani ƙarƙashin malantaka ba jagoranci na Muhammad Marwa da almajiransa da almajiransa, yanzu fiye da yan mutuka ya zama bakin akwai mai jayayya kai sai na gano ai ba sai an gano tsakanin ba Allah ma da haka ya wani malam.
Ya kare wa ɗan kada.
Wace da tafiya?
Waɗanda cikin gida ma bai iya.
Kuna ɗarma mutu, kuna kiran sallah, kuna iqama, kuna hana, kuna wajen mata na sallah na haila. Billahi la ilaha illa huwa Muhammad. Inna ha'ula yuhibbuna al-ajilata wa yadhuruna wara'a. Duk wannan harkar ta wani malamin
Yan uwa, kuna sauraro kuwa?
Tsakanin ku da Allah, duk malamin tun daga na farko har na yanzu, wani malami ne, wani malami ne gidan rediyo, wani malami ne kiran sallah da ko Qur'ani, ko Qur'ani, ko Qur'ani ne? Wallahi ba Qur'ani. Billahi la ilaha illa huwa. Wanda duk ya ce yana bin yaya masa duka da sunan shi mai Qur'ani na, billahi la ilaha illa huwa, ba mai Qur'ani. In ka mutu bisa ga wannan farki, ka mutu ga in har ka mutu ga tubo kwata kwata ba haka ba. Wannan duk da lafiya gaba ɗaya ba haka.
Ya ta
Ana ɗaura manto, mata na sa hijabi irin wanda ake cewa mana kamar
Aiki sai dai mu bashi.
Kuli ake yi. Ba haka ake yi ba. Ba a nafila, ba a yi. Yanzu da idi suke ai idi, ai nafilar rana, ai shafa'i da wuturi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah, lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi.
To yan uwa, kuna ji ba? Yan uwa, kuna ji? Wannan ita ce tafiyar
Gamiya za a yi akwai a gaba can.
Marwa Mai Tafi ta asali. Wannan ita ce tafiyar Marwa Mai Tafi ta asali. Wayannan 'yan neman kuɗi ne. Wayannan 'yan neman kuɗi ne. Yana kuma sane, ya sani ƙarya yake yi. Saboda haka ɗan uwa masu albarka, da yake Hausar tasa Hausa ce ta Nijar, wannan mutumin Konni ne, nan Konni. In ka za ka shiga Nijar ta Sokoto, yawa nan Konni, a birni ne, gari ne, babban gari. To babban malami ne a nan. In ka ji ya ce mantur, agogo yake nufi. Mutum ya ɗaura agogo, ɗaura agogo kafirci ne, kallon talabishin kafirci ne, sauraron rediyo kafirci ne, son ruwan kafirci ne, tada iqama kafirci ne. Wannan duk wannan ita ce koyarwa tasu. To yan uwa masu albarka, wato bambance bambancen su shine, shi wannan neman kuɗi yake, yana so ya samu kuɗi. Amma ku sani, malamin Musailamatul Kazzab, wato Bani Adam ake cewa ko Yahaya, shi ma sunan ina jin ko ya Bani Adam. To wannan abin da aka karanta da shi ke, wannan shi ne abin da suka karanta. Sannan abin mamaki, in ba renin hankali ba, ka zo ka ce kar mu yi qiyamul laili, ka zo ka ce kar mu yi azumin Arfa, amma kuma ka ƙyale mu je masallacin Idi, ka ƙyale mu yanka layya mu ci. Wato kun san menene dalilin sanin haka? Ya san in ya hana mabiyansa su ci naman layya ba za su haɗu ba. To ai nama akwai daɗi, ba za su haɗu. Yana na gaya muku ɗan damfara ne, da wayansa ya san me yake yi.
Dubawa yake ga abin da zai yiwu, abin da zai yiwu shi ke cewa to ga yadda za a yi. Ya tabbata dan Bahaushiya ya saba idan lokacin sallah yayi ya sabon ɗinki ya fito ana murna, a tafi can aje a zauna a fira, a je can wajen wasanni kaza. Ya zo ya ce masa haramun ne, wallahi ya san ba za su yadda ba. To yaushe za su farin ciki? Ba rana farin ciki gaba ɗaya, ba wata rana da za ka ɗan murna ka ɗan hode, babu. Wallahi ya san ba za su yadda ba. Shi yasa saboda dalilai da suka sa ya ce azumin Arfa ƙarya ne, to layya ta cika waɗannan dalilan cif cif. Dalilan da suka sa ya ce azumin Arfa ko kiyamun da ƙarya ce, zuwa sallar Idi ya cika wannan sharaɗin cif cif. Babu inda a Ƙur'ani Allah ta'ala ya ce wato ku yi azumi ranar Arfa, ba wannan magana a cikin Alƙur'ani. Hadisi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kamar haka kaf Alƙur'ani babu inda Allah ya ce idan 10 ga watan Zulhijja ya kama ku wanka ku sa sabuwar sutura ku tafi bayan gari ku je ku yi sallah raka'a biyu, babu. To me yasa ka bari haka? Wai ana ji an ce mamai wai ma shi ya je. Wani ce bambara kwai dan Kala Kato a masallacin Idi.
Allah ƙara malam
Kuma wataƙila halayya yake yankawa. To yanzu ya kai dan uwa mai bin aƙidar Kala Kato, tsakaninka da Allah yanzu baka gane mutumin nan damfara ka yake yi ba? Dan Allah baka gane ba? Kan fa ka manta ba Haushe yana cewa tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya, amma sai a yi dubu ba a fito ba. Ka sani za ka mutu, kuma wallahi ko mu gaya ma ko kar mu gaya ma, ka san musassaka kaza ba zai iya karɓa ka ba a wurin Allah, kuma ba ka da hujja. Allah ya sani, Allah ya sani, ya zama hujja gurin ka. Malamai sun gaya ma ƙarya yake, sun kuma gaya maka dalilai, ka kuma ji da kunnanka, amma ka ci gaba da binsa saboda mai wata wani abu da kake samu a jikinsa. Wallahi ba ka da hujja a gurin Allah, wallahi ba ka da dalili. Kai wa kanka kiyama lalle, ka bar wannan tafiyar. Wannan tafiya halaka ce. Shi kan yana samun abin da yake samu, yana yin yayin dan kuɗi kuma yana samu. Na tabbata kowa zai yadda eh yana da kuɗi, ba ka da shakka ka ce yana da kuɗi. To amma menene sana'arsa? Menene sana'arsa? Ka taɓa ganin mai kuɗi ba ka da sana'a? Mai kuɗi babu sana'a, ana ruwan kuɗi daga sama ne? Kai ba mai kamfani ba, kai ba ɗan kwangila ba, kuma ka tara kuɗi. Ba a ce malamai ba sa samun kuɗi ba, malamai suna iya yin kuɗi, amma kaf ɗin malaman ahli suna wallahi suna da kuɗi, amma kowane da sana'arsa. Wallahi ba mu da malamin da ba shi da sana'a. To amma kai ga yawo mutane, me sana'ar ka, me kake sayarwa? Haba haba, amma a ce ka kasa gane wannan mutum, wani irin tinkiya ne kai? Wallahi ko tinkiya ta iya gane wannan tafiya ƙarya ce. Shi kan yana samun kuɗi, zai sa riga, zai hau mota, zai yi buƙatarsa, amma tabbas ba shi da rabo a gurin Allah matuƙar bai tuba ba. Duk da cewa irin wayannan mutanen Allah baya barin su su tuba, wallahi wallahi Allah baya bari. Ka batar da bayinka, ka batar da bayin Allah, sannan kuma Allah ya barka ka tuba, wallahi ƙarya ne, baka isa ba, wallahi sai ka je wuta. Wannan ya faru da Fir'auna. Fir'auna bayan ya yi shegantakar da yayi, da ya ga zai halaka, sai ya ce wai zai musulunta, zai yi imani da Allahn Annabi Musa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. To haka babu shakka na tabbata ga wanda yake bibiya, akwai malaminmu Ashek Ja'far Muhammad Adam, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ya ba mu labari ɗaya daga cikin manyan malaman Kano. Wallahi wannan labarin da nake baku shi yake faɗa da bakinsa. Ɗaya daga cikin manyan mai ma na faɗa na Afirka ba, daga Saudiya suka turo da malamai a zo a zauna da shi akan wannan abin da yake kira mutane. Mutum yana bautar Allah da ganga, a zo a tambaye shi ina aka samu, a zauna a fahimtar da shi abin da yake ba daidai ba ne. Malam Jafar shi aka sa ya jagoranci malaman. Ina gaya maka wannan abin da ya faru ne, wallahi ba ƙarya ba ne, ba sharri ba ne, shi da kansa yake faɗa. Ka san kuwa ko kai ne hasalin iza hasada, man Jafar ya fi ƙarfin ka ce zai baka labarin ƙarya. Ya ce bayan sun je suka karanta wa malamin nan, aka zauna aka yi musayan ilimi, ya fahimci abin da yake ba daidai ba ne, da kansa ya ce eh na gane abin da nake ba daidai ba ne.
Suka ce to malam, a fito a gaya wa magoya baya wannan abu ba daidai ba ne, a daina. Wallahi malam ya ce malaman nan yana kishin gida sai tashi da ce ni in fito in ce mutane zai na, wallahi ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba. Ba dan komai ba, Allah ya shaƙe makoshin nasa. Dama Allah ya ce kalla barrana ala qulubihim, saboda ne ma kanu yaksibuna. To wallahi duk mai irin wannan iya shegen tsatsa ce take shiga cikin zuciyarsa, kuma wallahi ba za ta fita ba. Saboda haka wallahi musassakatul kaza ko da su ya tuba wallahi bai isa ba. Ina rubuta muku wannan, da wannan abin zai mutu. Amma kai ne bin sa ka sani, Allah ya zama shaida, ya Allah ka shaida, mun faɗa masa ya ji. Allah ya san ka ji wannan sautin. Mun ce in akwai wata aya da ya karanta maka kake jin abin gaskiya ne, ga mu a dutsen ma, zo ka karanto ayar, za mu gaya maka abin da ayar ta kunsa. Shi ɗin ƙarya yake yi. Kan Alƙur'ani babu inda Allah ya ce Alƙur'ani kadai ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan Alƙur'ani babu inda Allah ya ba annabin ma umarnin wai ya bi Alƙur'ani shi kadai. Kan Alƙur'ani babu inda Allah ta'ala ya ce ku bi Alƙur'ani shi kadai. Wannan zance ne na Mai Tatsini yayi wa ƴan uwa almajiransa, ya gaya musu dama can asali wahayi ne na shaidan. Dan Allah ta'ala ya faɗa wa inna shayaɗina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Dama Allah ya faɗa shaidanu suna wa majibinta al'amuransu, abokan iya shegin su wahayi dan su yi jayayya da ku. To shaidan yayi wa Mai Tatsine wahayin cewa Alqur'ani kadai Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shaidan ne yayi wa Mai Tatsine wahayin cewar kar ku bi komai sai Alqur'ani. Wallahi ba wahayin Allah ba ne ba. Kuma mun faɗa, lamba wayata a fili take. Ko kana jin tsoron mutane a nan, to kira lambar wayata, ayar da kake jin ita suka karanto za a warware maka, kuma wallahi ko ƙaho gare ka sai ka gane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka yi closing.
Yan uwa masu albarka, kun ji irin.